Da yake nesa. Dan riƙe mana wannan ko da minti 2 haka kawai. Yawwa, matsayin record. To, shaggil ya amal. To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ko wannan dare, daren 8 ga watan 12, wanda shi ake ce ma yawmut tarwiyya kenan, ranar 8 ga wata. Hasali abin da ya kamata ba za mu fita da daddare ba sai lokacin hantsi, shine shari'a. Hayya na wulni la makrifon. To jama'a, assalamu alaikum. Asali abin da ya kamata a shari'ance, ranar 8 ga wata shine ranar tarwiyya, ranar da ake tafiya Mina, mai hajji yake ɗauka harama aikin hajji. Duk da cewa aikin hajjin nan ya kasu gida uku ne, akwai kirani, akwai ifradi, akwai tamattu'i, kowane kuma da yadda ake yi, amma mafi yawa mu muna yin tamattu'i. Kamar yadda kuka gani, mun ɗauko daga Madina, muka zo muka cire shi wannan tufafi na harami, muka kwance, muka ci gaba da hulɗoɗinmu, sai yau kuma mu yi niyya hajji. To yanzu mun ɗauki aikin hajji, daga yau aikin hajji ya fara kenan. An fahimta ko? Wancan ayyuka ne aka yi na umara, kuma an sauke umara, alhamdulillahi, Allah ya amsa mana. To daga yau ko daga wannan lokaci mun fara aikin hajji kenan. Abin da ake so mu lura da shi shine wasu lalurori ne suka sa aka ɗauke ku cikin daren nan za a kai ku Mina, amma asalin abin da ya zo a shari'a ana fita Mina ne da hantsi. Idan aka ce sai hantsin za a kwashe ku, to kila dai wata sai bayan ma azahar. Mun san yadda abubuwa yake da jinkiri da kuma al'amura na iyayenmu mata. To saboda yanayi sai aka ce a kwaso ku a wannan lokacin kafin dai duka a gama abubuwan da za a yi. Muna sa ran lokacin dai zai mana muna nan a Mina ɗin insha Allah. An fahimci dalili ko? Wannan abu na farko kenan. Wannan rana ta 8 ga wata ita ake ce ma ranar tarwiya, ranar tarwiya, ranar da ake niyya hajji. Idan mai hajji namiji ne zai yi irin wannan shigar da na yi, an gani ko? Zai sanya ihraminsa sai ya ce labbaik Allahumma hajjatan, labbaik Allahumma hajjatan, ya Allah na karɓa maka zan yi aikin hajji. A lokacin da kake faɗin wannan aikin hajji kaɗai yake da haka, ana niyyar shi tare da aiki, a faɗa a baki kuma a aiki a aikata. Mun gane wannan ko? Yanzu wanda bata faɗa ba a nan sai sauri ta faɗa labbaik Allahumma hajjatan. Ku ba kwa ɗaura ihrami, maza ne suke ɗaura ihrami. Idan ka ɗaura bayan ka yi wanka, ba sai na kawo maganan wanka ba, duk an ji wannan a baya. Wanka da sanya turare da wasu abubuwa da ake duk a baya can, sai ka ce labbaik Allahumma hajjatan. To yanzu ka ɗauki niyya aikin hajji kenan. Abu na farko shine ka ɗauki kanka ka je Mina. Wannan Mina wuri ne da ake zama a wuni. A nan ne za a yi sallah ta azahar, za a yi sallah la'asar, za a yi sallah magariba, za a yi har sallar isha'i. Muna ganewa ko? Kuma gaba ɗaya za a yi su ne a matsayin ƙasaru. Ai an san ƙasaru, sallar da ake ragewa kenan, mai huɗu a maida biyu. To haka za a yi, amma kuma ba za a yi jam'i ba. Abinda aka saba da shi a sunnance, idan za a yi ƙasaru a haɗa azahar da la'asar, a yi musu raka'a bibbiyu a buge gaba ɗaya. Muna ganewa ko? Magariba da isha'i haka. To amma wannan karan kowane za a yi shi ƙasarun, banda magariba ba a ƙasarunta, banda asuba ba a ƙasarunta. Za a yi raka'a bibbiyu kamar dai yadda duk bayani ya gabata, na san duk an muku bayani. Wannan shine zaman da za a yi. Ba a sanya wata ibada muayyana ba da za a riƙa yin ta yawmut tarwiya, a ce ga wata ibada muayyana. A'a, In an je wajen, zuwa wajen Mina ɗin shine ibadar. Haka manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haka ya koya wa sahabbansa. Za a je abin nan filin Mina, za a zauna a wurin a yi waɗannan salloli. Mai aikin hajji ana so ya shagaltu da yin ayyuka na ɗa'a, misali faɗin subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Yanzu ka riga ka shiga aikin hajji, duk abin da ka sani an hana in ka sanya ihrami, ba wai namiji kaɗai da ya sanya ihrami ne mai aikin hajji ba. Mata inda suke samun kuskure, an ce idan an ɗaura ihrami ba a yanke ƙumba, ba a yin aski, ba a yin wannan, sai mace ta ɗauka da namiji ake magana banda ita. Abin da ya shafi namiji ke ma ya shafe ki, illa dai ke ba za ki ɗaura ihrami ba. Ana so ki sani ke ba za ki ɗaura ihrami ba, amma za ki kiyaye dokokin da namiji ya kiyaye gwargwado. Jama'a muna gane wannan ko? Ke ma ba za ki sanya turare ba, dama asalin sanya turare a wajen mace ta fita da shi ai laifi ne ko? To kada ki sanya turare. Muna gane wannan ko? Yawwa, sannan yadda aka hana namiji neman aure, ita ba mace ba za ta sake a zo neman aurenta ba. Kar a ce ai namiji kaɗai aka hana neman aure in yana cikin ihrami. A'a, ke ma ɗin ba za a nemi aurenki ba. Kenan in kun fahimce ni, ‘yan mata sai a ɗan dakatar da hira da taɗi. Ana ganewa? Kina da saurayi sai ki gaya mai na riga na shiga harama na aikin hajji, sai bayan hajji ma ci gaba da hira. Amma yanzu ba za ki ci gaba da soyayya a irin wannan yanayi ba. Wanda ya shiga aikin hajji zai dakatar da duka irin waɗannan abubuwa da aka gaya muku a baya na mahazuratul ihram. Muna ganewa ko? Amma ba a hana mutum ya yi wanka ba. Kar ka ce tunda kana har ka ɗaura harami ka zauna cikin ƙazanta. Wallahi za ga wani mutum saboda ƙazanta ka zo kusa da shi yana wari. Wannan ba musulunci ba ne. Muna ganewa? Za ka yi wanka da sabulu, wanka da sabulu ba laifi ba ne, amma ba za ka sa turare ba. Za ka shafa mai. Mace za ta gyara gashinta, bi ma'ana za ta wanke gashinta in buƙata ya taso, za ta gyara gashinta, za ta yi abin da zai sa ta zauna cikin tsafta. Kar a zauna cikin ƙazanta da suna aikin hajji. Babu wata ibada a musulunci wadda ake yin ta cikin ƙazanta. Jama'a muna fahimta ko? Ba wata ibada da ake cikin ƙazanta. Abinda ba a yadda ka yi ba,
قلت يمين يبقى أكيد هم في حاجة.
abinda ba a yadda ka yi ba shine wato ba a yadda ka yi abubuwa na caɓa kwalliya ba. Mata an gaya muku cewa ba za ku sa niƙabi ba. Ai kun gane niƙabi ko? Abinda mata suke rufe fuska da shi. Sannan mace ba za ta sa safar hannu ba. Ai duk an faɗa muku wannan. Kar ki sa safar hannu, haka ma dai safar ƙafa. Duka waɗannan ba za a so mace ta sanya ba. E, ana son ta tsaya yadda take, wato ba tare da ta rufe fuskarta ba, haka nan kar ta rufe ainihin hannunta da wani safa. To duka waɗannan abubuwa an riga an muku a baya, ina dai kawai ɗan tuna muku ne saboda mu fuskanci meye yanzu a gabanmu. Yanzu muna bisa hanya ne za mu je ina? Za mu je Mina. Gobe gaba ɗaya ko gari, tunda yanzu an riga an doshi wayewar gari, za mu wuni a nan Mina. Mai tasbihi yana yi, mai takbiri yana yi, mai tahalili yana yi, da ambaton Allah da zikiri. Muna ganewa ko? Babban zikiri ba kaman karatun Alkur'ani da tuna girman Allah da sauran addu'o'i da ya kamata a ce musulmi yana yi, kai ta roƙon Allah. Wanda ya baro gidansa ya zo ƙasar nan mai tsarki, a ce kuma ya shagaltu da surutu, ya shagaltu da hira, ya shagaltu da labari, baina wasu sun shagaltu da ɗaukar hoto. Duk ginin da aka gani ya yi tsawo a ɗau hoto, ɗan lungun da aka shiga a ɗau hoto, wannan ba shi ya kawo mu ba. A mai da hankali a wajen ambaton Allah, kamar yadda Allah ya ce ku ambaci Allah a cikin waɗannan kwanaki sanannu. To a ci gaba da ambaton Allah. Idan mun yi sallar magariba jama'a, muka sallar isha'i a yawmun tarwiya, abu na gaba shine asuba za ta same mu a filin Mina, asuba ta ranar 9 ga wata. Idan asuba ta same mu muka yi sallah asuba, abu ɗaya da za mu jira fitowar rana. Rana tana fitowa sai mu kwararo sai filin Arafa. Ana ganewa? Sai filin Arafa. To fa nan ne inda ya kamata bawa ya tsayu ya roƙi Allah. Babu wani wuri, babu wani yini a duniya wanda ya kai yinin Arfa. A shekara muna da kwana 300 da ‘yan kai. Wallahi jama'a, babu ranar da ta kai ranar Arfa girma a wurin Allah. Duk abin da kake buƙata a wannan lokacin zaka neme shi. Duk da cewa Ana yin gafara ta bai ɗaya kamar yadda ya tabbata a hadisi. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin cewa ranan Arafa Allah zai ce wa mala'iku, ko yana wa mala'iku alfahari da bayinsa, waɗannan su wane ne? Allah, wato mala'iku su ba Allah amsa, ce waɗannan bayinka ne, sun zo daga garuruwa daban-daban, wasu daga Najeriya, wasu daga Ghana, wasu daga Kamaru, garuruwa daban-daban, wasu daga Asiya, wasu daga Afirka, wuri daban-daban. Allah ya ce me suka zo nema? Mala'iku su ce ya Allah, duk gaba ɗaya neman gafara ka suka zo. Sai Allah ya gaya wa mala'iku cewa ishhadu, ku shaida, anni qad gafartu lahum, gaba ɗaya na gafarta musu. Gaba ɗaya, in aka ce gaba ɗaya ana nufin duk wanda yake tsaye a filin Arafa. Kai kuma kar ka je ka tsaya a wajen Arafa a yi ba kai. Akwai masu zuwa yawo, musamman mata, ta fita daga sa'idu Arafa gaba ɗaya. Duk da cewa yanzu hukumomi sun sanya alamomi da za ka gane cewa nan kana kan sa'idu Arafa ko kuma idan ka fita. Amma dai abin da zai fi maka, ka samu wanda ya san cewa nan cikin Arafa ne, ka tabbatar kana tsaye. Ko da za a yi wannan gafara, fatanmu shine Allah ka sa a yi da mu a ciki. Allah ka sa muna cikin wanda za mu samu wannan. Bayan wannan ya gabata, a wunin Arafa ake samun wannan. Ana karɓan addu'o'i da bukatun bayi. Ana karɓan me? Addu'o'i da bukatun bayi. Duk wata addu'a da kake so ka yi, in ma ka manta ka rubuta. Ana ganewa? Ka yi addu'an da Hausa, ya Allah ka bani kaza, ya Allah ka bani kaza, ya Allah ka tsare ni daga kaza. A irin wannan hali kada mu manta da ƙasanmu Najeriya a wurin addu'a. Muna ganewa? Kada mu manta da ƙasanmu Najeriya. Kamar yadda muka sani, Najeriya ba ta da lafiya. Mu roƙi Allah ya warkar da Najeriya alal umumi. Sannan kada a manta da wannan jiha, jihar Kebbi, wanda kamar da aka sani wannan tawaga ce ta alhazai daga jihar Kebbi a ƙarƙashin shugabancin gwamnan wannan jiha, Comrade Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya wa rayuwarsa albarka. Babu ko shakka alhazan jihar Kebbi su ne mafiya samun gata a cikin dukkanin alhazai. Kamar yadda muka sani, dukkanmu nan akwai hadaya a kanmu. Hadayan nan kuma rago ne za a siya a yanka, ba ƙananan kuɗi ba ne. Amma mai girma gwamna, Allah ya saka masa da alkhairi, sama da mutum 3,000 ya ce gaba ɗaya a biya kuɗin hadaya. Ba ku ce Allahu Akbar ba? Ya kamata a yi masa kabbara, a ware, a yi wa mai girma gwamna kabbara ta musamman. Allah ya saka masa da alkhairi. Aƙalla abin da za a kashe akan hadayarmu gaba ɗayanmu kuɗi ne sama da biliyan 2, ba ƙaramin magana ba ce. Muna gane wannan? Wanda zai iya tsiga irin wannan kuɗi ya sanya su cikin addini, ya nuna zuciyarsa tana da kyau. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa gwamna da alkhairi. Allah ya saka wa gwamna da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare jihar Kebbi daga dukkan fitintunu. Ana fama da matsaloli na rashin tsaro a wasu yankuna na jihar Kebbi. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo zaman lafiya da tsaro a wannan jiha. Allah ka zaunar da jihar lafiya. Kamar yadda aka je ina yin wannan addu'a, idan Allah ya kai mu filin Arafa, kowa ya ƙoƙari ya sanya wannan a cikin priority ɗinsa, abu muhimmi da zai yi, roƙawa jiha zaman lafiya. A roƙawa jiha zaman lafiya, kai ta cewa ya Allah ka zaunar da jihar Kebbi lafiya, Allah ka zaunar da Najeriya lafiya, ya Allah gwamnan mu Allah ka yi riko da hannunsa, ka ba shi iko ya yi mana adalci, Allah ka sanya masa tausayin mu a zuciya. Kada ka kuskura ka zama cikin masu tsinewa shugabanni. Wannan aƙida ce mara kyau, aƙida ce ta waɗanda ba sa kan addini mai kyau. Shugaba ana masa addu'a ne. Muna gane wannan ko? Kamar yadda za a ga shugabanni a wannan ƙasa, da ka kalli wannan ƙasa duk yadda kake so ka soki shugabanni, ka san cewa sun yi bakin yin su, yadda suke tafiyar da abubuwa. Mu tsakaninmu da su sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Inda suka gaza, inda suka gaza, muna roƙon Allah ta'ala ya yafe masu. Inda suka yi daidai, Allah muke roƙo ya ba su lada. To wannan shine aƙida mai kyau, abin da ya dace roƙawa shugabanni Allah.
To muna roƙa musu Allah subhanahu wa ta'ala da ya riko da hannayensu zuwa ga aikata ayyukan alkhairi. ‘Yan uwa, kamar yadda muka ce, muna fuskantar filin Mina, wanda malamai suna ba da shi a matsayin tarihi cewa dalilin da ya sanya aka kira shi yawmu tarwiya, saboda da ana wahalar ruwa a wannan yanki. Rana ce da mahajjata suke taruwa domin yawon neman ruwa da yadda za su gudanar da al'amura na aikin hajji a wancan lokaci. Ana ganewa ko? To sai aka kira shi da wannan suna. Ala ayi hal, ba sunan ba ne muhimmi. Menene abin da yafi muhimmanci? Abin da yafi muhimmanci shine me ake yi. To kamar yadda bayani ya gabata, zuwa ake yi a wuni, shi yasa ake cewa wunin me Mina, wunin Mina. Za a wuni har gari a wuni, dare yayi a kwana, ko da safiya za ta waye sai Arafa. Ita Arafa ita ce ƙarshen aikin hajji. Idan na ce ƙarshe, abin da in ka same shi ka samu aikin hajji. Idan baka samu tsayuwa Arafa ba, sai dai ka dawo baɗi ka maimaita. Ya inganta cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alhajju Arafa. Annabi ya ce Arafa ita ce hajji. Muna ganewa ko? Arafa ita ce hajji. A wani hadisi ya ce wanda ya riski Arafa kafin rana ta faɗi, ya samu tsayuwa Arafa ko da na ɗan wani lokaci aka yi da kai, to wannan ya riski hajji kenan. Muna gane wannan ko? So muna fata ƴan uwa za a kiyaye, kuma ku ci gaba da sauraron malamai. Sannan akwai rana ta sallah, ita ce ranar 10 ga wata. In ka wuce ranar Arafa sai ranar sallah, ita ce yawmun nahar, ranar 10 ga wata kenan. Me ake yi ranar 10 ga wata? Shine ake jifan jamra. Za mu taso daga Muzdalifa mu nufi wajen jifan jamra. Ana ganewa? Wanda Bahaushe ke cewa jifan shedan. To kar a je jifan shedan ka riƙa yi da zuciya da fushi, kamar yadda wasu ke jifan takalmi, wani yana jefa riga, wani yana haka dai, abubuwa ba daidai ba ne. Kawai 'yan tsakuwa ne ƙanana za ka ɗauka kana jefawa ƙwara bakwai. Muna ganewa ko? Ana zuwa jifa ne bayan rana ta yi zawali. Me ake cewa zawali? Idan rana ta bar tsakiya, lokacin azahar ya shiga, daidai wannan lokacin ake zuwa jifa. To amma bana sai aka samu hasashe na masu ilimin sanin wato yanayi, suka ce a wannan rana za a yi wani irin zafin rana wanda ya wuce awo 50 na zafin rana.
هذا أحسن.
To dalilin wannan a ce maka abin nan more than 50, kaga ba ƙaramin magana ake ba. Ana ganewa ko? Zafin ranan zai tsananta. To don lafiyar ku mahajjata, sai hukuma wannan ƙasa ta zauna da malamai, ba da ka aka yi ba, aka ce malamai to yanzu menene mafita? Sai malamai suka ba da fatawa, gari na wayewa da sanyin safiya kafin rana ta fito, kowa ya je ya yi jifansa. Zuwa ƙarfe 10 rana ta fara zafi, sai a rufe jifan. Jama'a mun gane wannan? Yawwa, wannan shine abin da malamai suka ba da fatawa, kuma wannan shine abin da za mu yi. Kada ka ce dole kai sai ka yi abin da ya saba wa hukuma. Baya daga cikin koyarwar musulunci a zauna a ba da fatawa, a karantar da abin da ya kamata a yi, ka ce kai ko ra'ayinka kake so ka yi. Mu sani ba sun yi wannan ba ne da son zuciya, sun yi wannan ne sakamakon yanda wato yanayi ya bayar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan hajji tamu ta zama karɓaɓɓiya. Allah ka sa hajjinmu ta zama karɓaɓɓiya. Daga cikin abubuwan da ake so a faɗakar da ku, mutum ya shagaltu da ibada maimakon shagaltuwa da fira, maimakon shagaltuwa da ɗaukar hoto. Jama'a muna ganewa? Wasu ma har a yi nasara suna yin gulma. Mutum ka zo ibada kana gulma, wane ya wuce kana magana a kansa, wance ta wuce kina sharhi akan abin nan. Ba an zo aikin hajji ba ne don a sanya haƙori a je ana yaƙi haƙora, ba shine ba. Ka yi ibada Allah ya karɓa. Manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna.
Alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Aikin hajji kubutacce, aikin hajji lafiyayye, aikin hajji gangariya na gaske, Annabi ya ce bai da sakamako sai aljanna. Alhajjul mabrur, kubutaccen hajji, shine aka ce man hajja, wanda ya aikin hajji, walam yarfus, wato bai aikata wasu abubuwa na laifi ba, kamar abubuwan da ya shafi fasikanci da sauransu, bai yi zage-zage ba, bai yi cin mutunci ba da 'yan gulmace-gulmace, ya samu ya aikin hajjin nan lafiya lau, raja'a ka yaumi waladatu ummu, zai koma gida baya da zunubi kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi. Mun gane wannan jama'a? Mutum zai koma gida baya da zunubi. Yanzu an tambaye ka zunubinka nawa ne, ka sani? Eh? To amma za ka koma gida kamar yadda mahaifiyarka ta haife ka. Muna ganewa ko? So don haka ‘yan uwa, don Allah mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Sannan daga cikin abubuwan da ake faɗakar da ku akwai kula da lafiya. Akwai me? Kula da lafiya. Mahajjaci ya kiyayi ciye-ciye na abubuwan da suka iya janyo cikinsa ya lalace, ya koma ana neman ya za a yi da shi, ko ya za a yi da lafiyarsa. Don Allah ku kiyaye, kowace nan tana da hankalinta, ta san abin da ya dace. Ba komi ake ci ba, musamman mun zo wannan ƙasa za ku ga abincinsu ya ɗan saba da namu, ko wasu nau'ukan abincinsu mu ba abincinmu ba ne. To dole ne ka riƙa yin taka tsantsan, ka zan kana taka tsantsan, kana kiyayewa. Su muna fata mahajjata za ku kiyaye wannan. Sannan abubuwa kamar yadda aka faɗa cikin mahzuratul ihram, abin da yasa bani son maimai, an riga an yi can baya, abubuwan da mai harama baya yi. Jama'a muna gane wannan ko? Yawa, duk an faɗa irin su yankan akaifa, akaifa ake ko farce, yau duka wannan duk an gaya muku baya. So duk abin da aka hana ka yi ƙoƙari ka bari, saboda in kana saɓawa abubuwan da aka hana, ƙarshe hadaya za ta kama ka, zai kai sai ka ba da jini a wasu wurare. Wannan hadaya a yanzu duk yadda aka ce ma za ka sayi rago riyal 100 kaza ko riyal 1000 kaza, ba ƙaramin magana ba ce. In ka mai da kuɗin Najeriya, za ka ga cewa magana ce mai girma. So abin da ya dace ga mai hajji shine ya ainihin kiyaye. Daga ƙarshe, kada ku manta da abin da muke yawan tuna maku, shine batun ikhlasi. Batun me? Al-ikhlas. Ya zama hajjinka kana yi ne don wa? Domin Allah. Kar ka yi hajji, kar ki yi hajji don a ce ma hajiya, a'a, ko a ce ma Alhaji. Kar ya zama wannan ne niyyarka. Ana ganewa? Ko tun da wane ya yi ko wance ta yi, ni ma bari in yi. A'a, za ka yi hajji ne a ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq. Allah ta'ala ya ce wa mala'ika, ka yi shela, wa azzin fin nasi bil hajji, ka yi wa mutane shela da aikin hajji, ya'tuka rijalan, za su zo maka wasu a ƙasa, wasu a kan raƙuma, daga ainihin wurare daban-daban masu nisa na bayan ƙasa. Wannan kira duk wanda ya amsa shi, za ka ga ya zo aikin haji. Ana ganewa ko? Wanda ya amsa wannan kira, wanda bai amsa ba kuwa, ko da dukiyar shi ta taɓo sama, ba zai zo ba. Allah ka sa mun amsa, Allah ka ba mu.